Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, da zafi zafin su. Ah, gashi nan fa new set. Yawwa, kuna ina masu neman gyaran fata? Kuna ina? Hasken fata kike nema? Glowing kike nema? A'a, shining kike so fata ki ta dinga yi? Ba tare kuma da kin yi bleaching ba, wannan set ɗin naki ne. Wannan dai set ɗin da kuke gani duniya ne, in dai wajen gyaran fata ne. Ina masu cewa suna son fatan su ya zama kalan nawa, to ku zo ku yi amfani da set ɗin da nake amfani da shi. Yawwa, gashi na skin lightening and glow. Wannan set ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing, sannan yana sa haske. Ina wa'inda ba sa so su yi haske irin hasken nan sosai, suna son dai fatan su ya zama jikidin madara, to wannan set ɗin naku ne. Haka zalika ina wa'inda suke farare ne amma kuma fatan nasu ya ɗan yi samu matsala, sannan kuma ba sa so su ƙara fari akan farin su, to wannan set ɗin naku ne. Yawwa, farare za su iya amfani da shi domin gyara fatan su ya dawo ainihin kalan farin su. Haka zalika mai buƙatar fata ta ɗan haska za ki iya amfani da shi, sannan ba shi da wani illa, ko da kin daina amfani da shi ba ki da matsala, saboda kusan kayan Sidrehan Beauty is natural. Ga kuma number wayan mu, don haka ki garzayo domin ki samu naki. Kar ku manta, Saudiya ko Najeriya, a duk inda kuke za ku iya samun kayan mu, za a yi miki delivery har ƙofar gida insha Allah a duk inda kike. Sidrehan Beauty.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 7. Laurata da ke cikin ɗaki, banda kuka babu abin da take yi. Ji take kamar ta fito daga ciki saboda ta san ummanta ba iya kare kanta za ta yi ba. Muryar ƙarama ta ji tana cewa, "Kar ku ƙala waɗi wa umma na haka. Babban ni da Laulat ne mijinta," ta faɗa tana shigowa gidan. Munafuka, ke da kawai ganin ki kika yi a duniya? Ta yaya kika san ubanku guda ke da Laure? Ciwon Lamanda tana ƙoƙarin riƙo ƙarama. Ƙarama ta yi baya ta iya yadda. In nuna daga bakin ƙofar ɗakinta tana juyo duk abin da ake yi. Da gudu Hafsatu Walla ta koma ɗakinta. Ganin ƙarama ta dawo ya kwantar mata da hankali. Uban wani kama yanzu? Ciwon matar ɗan Fulani tare da cakuma wuyan ƙarama da ke zaune a wajen bishiyar kuka ta yi buɗe-buɗe da ita, kamar a jikinta aka halarci ƙurar duniya. Ido ta kwalalo mata tana ƙoƙarin ajiye ƙaton dutsen da ke goye a bayanta tana faɗin. Wani kika kama mana, dawa za ki kama, to. Duka ta saka mata a tsakiyar kanta tana faɗin. Uban me ya haɗa ki da Jabiru na? Ƙarama da dukan ya shige ta, ta turo baki tana dafe inda aka bige ta tana cewa, To, ba shi ne ya ce min ce giya ba." Ƙara dukan ta tana faɗin. "To don ƙwal ubanki ƙarya ya yi miki? Don ubanki ke ba shegiyar bace ba? Da za ki kama min yaro ki jibga kamar jaki? Uban waye bai san amanin Malam Lado aka ci ba aka haife ki?" Ta ƙarshe magana tare da hankaɗa ta, ta faɗa ta zauna ƙasa tana harba ƙafafuwa. Jiwa mata ɗan fulanin ta yi tana zage-zagenta kamar wacce ta yi rigima da babban mutum. Ƙarama kam dutsen da ke bayanta ta ɗauka ranta a haɗe, ta sai da ɗuwawun matar ɗan fulani ta jefa mata shi. Ganin ya sami ta yadda take so, sai kawai ta watsa da gurin ta tafi gurin. Tafiya gurin matar ɗan fulani ta yi tare da juyowa tana faɗin, "Kai kai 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 kai, ciyar uban can." Amma me, babu ƙarama babu dalilinta. Wani uban zafi matar ɗan fulani ta ji ya soke ta, kamar lokacin aka jefa mata shi. Ta daga kai ta kalli kukar da ke kusa da ita, kamar ita ce ta yi mata laifin. Sake gurawa gurin ido ta yi tana faman laulaye gurin. Mace ta hango a saman bishiyar tana washe mata baki, haƙoranta a waje kamar na shanu. Haba wa! Mata fulani da ta saki ƙwaryar nononta tare da dafe kai, ta kwasa da gudu tamkar wata iska, ta kuma gida tana tafi da inda ƙarama ta jefe ta. Ganin ta tafi ya sa ƙarama komawa wajen ta zauna tana faman ɓaɓɓaka dariya kamar sabuwar mahaukaciya. Bata tashi ba har dare. Don wani lokacin a wajen take jin ta ci ta ƙoshi. Yasa ko gida ba ta komawa sai ta ga dama idan tana jin rigima. Ranar da Lauratu ta fara fitowa, ranar matan gida a waje suka shimfiɗa buhu suka zazzauna. Duk da azabar ranar da ake yi, jira kawai suke yi Lauratu ta nufi bukar da Hafsatu Walla take su faɗa wa Ardo ya mata rashin mutunci. Tun da yanzu ta zama ƙarƙashin garka, ta fita daga hannun Hafsatu Walle. Tana lura da su don haka ko buka bata kalla ba.
Har sai da ƙarama ta zo ta raba kusa da ita. Ta zauna tana washe mata baki da ce, "Yayi Lolatu. Har an gama da baki a ɗakin kin fito?" Kallon mutanen gidan ta yi, ta kowa ya zuba mata ido, don ya ji ko za ta yi magana. Hawaye ne suka taru a cikin gidanta. Ita dai ba ta jin za ta iya iyale ƙarama, ko da za a fidda mata raini. Ta yi haƙuri na rashin ganin ta kwana 2, yanzu kan ba za ta iya jurewa ba. Goge hawayen ta ba tare ta ce komai ba, ta janyo ƙarama zuwa jikinta ta rungume ta. Ita kanta ta san ta yi rashin ƙanwarta kwana 2. Shikenan Lauratu, yanzu Arɗo bai sai saka doka ki bi ta ba ko? Ciwon matan gidan kamar haɗin baki. Kuka ne ya ƙwace mata ta ce, "Wallahi ba zan iya rayuwa babu ƙarama a kusa da ni ba. Don Allah ku banni da ita." "A'a, mu ina ruwanmu. Idan Arɗo ya zo sai ki faɗa mishi haka." Ciwon Laminde tare da naɗe buhunta. Don dama abin da take jira kenan kuma ta gani. Saboda ba da tabbaci idan an dambe ta. Hafsatu Walle ce ta leƙo tare da kiran ƙarama, don duk abin da suke tana sauraron su. Cikin sa'a ƙarama ta je, ta saka ta a cikin buka da wayo da dabara ta zaunar da ita, tana mata tatsuniya. Inno kam girgiza kai ta yi a hankali, don har ga Allah abin da ake wa Hafsat Walle ya fara isar ta. Kawai tana daurewa ne, don babu uwar da za ta ce ba ta son diyarta a duniyar nan. Ko da ya dawo suka faɗa mishi, banza ya musu, saboda yana jin kunyar Lauratu yanzu, tunda ta riga ta zama sarkar shi. Tun daga lokacin Hafsatu Walle ta daina barin ƙarama na yawan shigewa Lauratu, saboda matsalar cikin gidan nasu. Tun tana mata kuka idan ta saka ta a cikin bukka, har ta daina, saboda ko ina umman za ta je sai ta ji hannunta su tafi. Ƙarama kam ganin umman ta tana lallaɓa ta ya saka ita ma take jin maganar ta sosai, amma hakan baya hana idan ta riƙe ta ta miƙe ta rama ta gudu abinta. Ga rashin kunya da take mata duk lokacin da abin nata ya kaɗo mata. Mutanen gidan ma ba ta ragawa, duk wanda ya riƙe ta sai ta rama, idan kuma bata samu ramawa ba, to kai kuma ranar baka bacci cikin kwanciyar hankali, dan za ka kwana kana ihu, ana kuma baka tsoro mai rikitarwa. Kuma hakan bai saka sun daina takura musu ba, dan ba su tunanin saboda ita ake ba su tsoro ba. Magana idan ka ci abu ka fito ta kalli cikinka ta ce ga abin da ka ci kuwa, har lokacin ba ta daina ba. Kuma idan ta faɗa, takan ci ɗan banzan duka gurin tsofaffin garin. Bayan wata 2, tana bayan ummanta sun ɗebo ruwa, sai uban surutu take kamar an buɗe bakin famfo. Aje dulun da ta juya baya da gudu, tare da leƙa sauran wani gida da aka saki buhun ƙofar. Sannan ta matso kusa da ummanta tana tafa hannu haɗe da taɓe baki. "Umma, jiya bi sarka Fulani ta ce min wai ni 'yar iska ce." Ta faɗa idan tana kan zauren gidan. A sanye ummanta ta kalle ta tana girgiza kai, saboda ta san wani abin take shirin aikatawa a yanda take muzuran nan. Haɗe hannuwa ta yi sannan ta ɗauki tulun ruwanta, ta yi gaba abinta tana murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Tana ajiyewa kafin umma ta shiga ɗaki ta ajiye zanin lullubinta ta fito. Tuni ƙarama ta shige makiyoyi ta dire ta katanga ta bar gidan. Gidan Fulani ta isa, ta tarar da Habi da matar Fulani suna sussukan masara. Da FPT ce murya da ta yi sallama, ta makale a zauren gidan ba tare da ta shiga ba. "Wace ce nan take yi mana laɓe?" Cewa Habi tana kallon ƙofa. "Ƙarama ce wannan 'yar iskar." Ta faɗa tare da yin tsalle ta faɗo cikin gidan kamar an jeho ta daga sama. A arziki matar ɗan Fulani ta matso tana faɗin, "Oh, ke ce dama? To uban me ya kawo ki gidan nan? Wai ni kam Habibun ce kar wannan shege yarinyar da kuma shigowa gidan nan ba ne? Ko ko dai bibiya ce?" Ifta idanuwa ta fara yi tana faɗin, "Ke babban ɗan iska na gani a zauren gidan Malam Bashi. Shi ne na zo na faɗa wa matar ɗan iska da sarkar ɗan iska. Ko za su je su ga ɗan iska." Ta ƙara shi magana tare da riƙe ƙugu tana girgiza kamar wata budurwa. Ai ko kamar ta saka musu gas, haka suka yi kanta ta kwasa da gudu ta bar cikin lungun tana babbaka musu dariya. Inda suke zagin ta bai hana ta yin dariyarta tana bubbuga kafa ba. Habi ta ɗauki dutsen da ke gefenta. Ta tale kafafuwanta kamar irin an shirya wasan ƴar tsere ɗin nan. Ta ɗaga hannu za ta jefa wa ƙarama dutsen. Kawai ta ji an sake tale mata kafafuwa. Ta saki wani irin ihu tana ƙoƙarin riƙe mata ɗan Fulani. Kawai suka ji an haɗe su guri guda an gwara su da juna. An buga garam. Gaba ɗaya suka shiga ihu suna kururu, "Wayyo Allah na, mun shiga uku, ihu." Nan da nan tsirarin mutanen da ke wajen suka fara fitowa. Ganin da ake ta haɗe su ana gwarawa ne ya sa mutane fara yin baya suna faɗin, "Waga abu ba sahabi ke yi ba." Cewa wani tsamurmurin tsoho da ya bayar riƙe da sandar shi. "Ya sami musu?" Wata mata ta faɗa tana tattare zani. "Zulai, gudo, waga wuri yayi ƙarhinki." Suka faɗa suna kallon Habi da gaba ɗaya ta gama wujijjiga, zanin jikinta ya kusa cirewa. "Aradin Allah ban ni iyawa, ku taimaka min jama'a, ku zo ku ƙwace ni, na ga uku." Habi ta faɗa cikin kuka, don ta fi mata Fulani jigatuwa. Ganin duk sun kasa, ya saka wai suka nufe su za su raba su, saboda sun zama abin tausayi. Ai kawai sai su ma suka ji ana wujijjiga su, aka yi can gefe da su aka watsar.
Hakan ya sa mutanen gurin suka fara guduwa, suna cewa aljanu sun kama matar Fulani da Zale suna dukansu. Ƙarama na gefe tana ta dariya, sai da suka jiga ta sosai sannan aka watsar da su can gefe kamar wasu kayan wanki. Cikin kuka Habi take cewa, ta kwaran kwatsa dubu sai na ga abin da ya ɗaure wa ƙarama ƙugu. Kai ko ba ita ce ta yi mana hakan ba sai na yi ƙuliƙulin kubura da ita. Sai na yi maganin tarbaɓɓiyar yarinya kawai ‘yar. Gaba ɗaya ta ji bakinta ya kulle, ta kasa cewa komai. Gaba ɗaya suka manta da maganar zuwa ganin kwarto, suka samu aka tattara aka mai da su gida. Ƙaramar kuwa cikin nishaɗi ta isa gida, har ta ci birki a wajen bishiyar da ta zame mata tamkar rai, sai kuma ta nufi cikin gida da saurinta. Kai tsaye ɗakin Jummai ta nufa. Tana zuwa ta tarar da ita sai cuku-cukun ɓoye dusar da ummanta ta gama tankaɗen garin tuwo take yi. Jummai ganin inuwa ya saka ta yi saurin ɗagowa a firgice. Kada suka haɗa ido da wata halitta da ba za ta iya fasara yanayin siffarta ba. Jikinta ya hau rawa, ledar da take ƙoƙarin ɓoyewa ta faɗi daga hannunta. Ji dai an shaƙe mata wuya, ta fara ihu tana neman ɗauki. Sai dai ina, babu mai jinta a cikin gida. Cikin wata murya mara daɗi ta ji ana cewa, "Waye ce ki sato masa tsakin tuwo?" Jummai ba baka sai kunne yadda take jin alamun mutuwa. Bakin abu da tana neman agaji ta kasa cewa komai saboda shakar da aka yi mata. Sama aka yi da ita sannan aka sake ta ta faɗo tim cikin dandagariyar cikin ɗakinta. Tana kuka tana kurma ihun a zo a cece ta. Ta ji an ce, "Za ki mai musu ko sai mai miki ido ɗaya?" Bata san lokacin da ta ce, "Ni ɗin banza ne mayar da Hausa da kayanta, zan mai shi. Ku yi min rai ko masu waye, wayyo Allah na, wayyo ku kuke ganin ba mu muke ganin ku ba." Ta ƙarasa zancen tana fashewa da kuka. Ki mai da shi kuma ki ba ta haƙuri. Ta amsa da sauri cewa, "Wannan wajibi ne, ku yafe min dan Allah, ku tafi ku bani." Kamar jira kawai ta ji ɗib. Sai garma da ke tsaye ta kafe ta da ido. Cikin masifa Jummai tana riƙe da wuyanta ta ce, "To muna yi kame ya kaki nan gurin?" Garama ta ƙilƙile da dariya tana kallon Jummai kamar wata sa'ar ta tana faɗin, "Su Jummai an sha wahala, kuma ki mai wa umma na abin tuwon mu." A fusace Jummai tana ruma wani kofi da ke gefenta ta ɗaga za ta kwaɗa wa ƙarama. Kawai ta janin nata ya lankwashe ya koma saitin kanta, ta ji ta rankwala wa kanta. A gigice ta shiga rafka ihu, dandanan matan gidan suka taho ɗakin. Tuni ƙarama ta ɓuya. Zulai tana kallon Jummai, cike da takaicin ganin ta lafiya lau a zaune ta ce, "Ku gani mu wani sabon iya higi wajen Jummai. Ha kawai ba sai da ba sa da ake zauna ki cika mana gida da ihu." Jummai na ƙoƙarin nuna musu ƙarama kawai ta gabata nan. Ta buɗe baki tana faɗin, "A radin Allah ƙarama in ba mai ya bace to tabbas ba mutum bace. Mu kam an kawo mana jaraba cikin gida." Mai aya ta bigi cinya tare da cewa, "Ƙaramar da bata gidan gatan sayan Jummai. Ba jima ba ta mutu ta dawo ita ɗayanta. Amma yanzu ke ɗaya ɗaki ki ce mana wani ƙarama ce? To me ta yi miki?" Bakin ciki ya kama Jummai ganin ba su yarda da ita ba. Ta fara ƙoƙarin tashi. Ta ji ana ce mata, "Ki mishi min umman mashalatta ta can tana neman ta." Cikin gigi cewa Jummai ke ce musu, "Kun ji ta ko? Kun ji muryar ta ko?" Ta faɗa tana nuna musu inda take ganin ƙarama. "Kya ji da shi," suka faɗa tare da ban mata ɗakin suna ta yi mata jaraba. "Wayyo Allah na ni Jummala, yau na gamu da sharrin shegiyar yarinya." Ta faɗa tana fashewa da kuka. "Ki je ki kai wa umma na abinta." Jummai ta miƙe ta ɗauki leda ta fito tana cewa, "An kawo mana masifa cikin gida." Ta faɗa tana ajiye tsakin a kusa da umma da ta gaji da neman inda ta ajiye. Kashi tana tsoron tambayar 'yan gidan kar su yi mata rashin mutunci. Ganin Jummai ta ajiye ta juya za ta tafi ta ji ta kasa. Bakinta ta ji yana cewa, "Hafsatuwa, ni ce na ɗauka, amma gashi ki yi haƙuri." Hafsatu walla ta jinjina kai kawai bata ce komai ba. Jummai bakin ciki ya kama ta tana jin su Zale suna cewa, "Yuki ma dai Jummai me yana ɗauka kayan jaraba, me zaki da shi?" Bata ce komai ba ta sake shigewa ɗaki tana jin kamar ta sake sakin wani ihu. Umma Hafsatu walla kam ta ɗauki abin da ta yi musu girkin sa hankali kwance. Bayan Ma'aruf ya kammala karatun shi ya dawo Najeriya, Aisha budurwar shi da ke tsananin son shi, da kire ya samu ta rabu da shi. Dan lokacin hakuka ta da ya ce mata ta yi haƙuri an yi mishi baiko da wata daban ba ita ba. Ta yi kuka sosai dan ba ƙaramin so take yi mai ba. Shi ma lokacin ya ji tsananin tausayinta, amma ba yanda zai yi. Dole ya saka ya gaya mata gaskiyar lamarin dan ta ƙyale shi. Zaune yake a falon Madrid yana karanta wata jarida, Sumayya ta fito. Tana ganin shi ta sake komawa room ɗinta, tare da ƙara saka turare a jikinta. Kasancewar ta san yana son ƙamshi sosai. Falon ta sake komawa ta zauna bayan ta gaida shi ya amsa tamkar baya so. Kafin ya ɗago ya kalli ta saka da idanuwa guri ɗaya, ya ce, "Ki kuma me ke nema haka?" Ya faɗa bayan ya ɗaure fuskar shi alamun ba wasa yake mata ba. Sumayya ta yi murmushi tare da gyara zama, ganin yana son yin magana da ita. Ta ce, "Yayi Ma'aruf, na ji ki shiru baka yi min zancen yadda bikinmu zai kasance ba. Gaba ɗaya baka yin zancen, kayi shiru kamar ba aure za ka yi ba."
Jarida hannun shi ya ajiye tare da kallanta. Kamar zai huda mata cikin idanuwa da nashi ya ce, "Zo nan gurin. Ko me yake so na gaya miki?" Da sauri ta miƙe ta ƙarasa kusa da shi, tana mamakin jin cewa ya ce ta dawo kusa da shi. Shi ko tun sanda ta shigo falon, kamshin turaren ta ya bugan mishi hanci. Ya je yana son kamshin turaren da ta shafa, dan ba ƙaramin daɗi ya mai ba. Kin gane ko Sumi? Ni ba na buƙatar yin wasu bid'a. Just kawai a sake alalle ranar ɗaurin aure sai a yi walima kawai. Albarka auren muke so ba wani abu ba. Turo baki ta cikin shagwaba, hannunta na cikin nashi tana ɗan murzawa a hankali. Gaba ɗaya sai yake jinsa tamkar ya rungumo ta jikinsa, amma ba zai iya ba, gudun kar ya janyo wa kanshi fitina. Abin da lafiyayyen namiji mai isasshiyar lafiya, kusancin da ya da ita gaba ɗaya ya canza masa duk wani lissafi. Haba yaya Ma'aruf, ko dinner ma ba za mu yi ba? Please dan Allah mana, sai ka ce ni da kai ba wayayyu ba. Ta faɗa cike da rigima tana turo baki. Ya ja tsaki cikin jin haushin kalamanta da cewa su wayayyu ne. A hankali ya zame hannunsa da ke cikin nata, ya ɗauki jaridar shi da ya ajiye. Gaba ɗaya ji wannan nutsuwar da yake jin tana taho masa ta gushe. Ya cire ita. "Okay fine, ki je ku yi, but ni dai ba za ku ganni a wajen ba, that's all." Ya Ma'aruf, me yasa za ka yi mana haka? Sumayya ta faɗa kamar za ta yi kuka. Madrid ce ta fito hannunta ɗauke da memo da biro, ta ƙarasa cikin falon. Ganin su tare saka ta saki murmushin jin daɗi tana cewa, "Yawwa, gare da na gan ku tare. Maruf, ina so na ji wani colour kake so na furnitures ɗinka." Madrid ta faɗa bayan ta zauna cikin ɗaya daga cikin kujerun falon. Cikin rashin sanyin magana ya kalli Madrid tare da muskilalliyar fuskar shi ya ce, "Madrid, ba da wani zaɓi, so please ki choosing kawai. Na san duk wanda aka yi zai yi mu." Murmushi Madrid ta yi don ta san colour ɗin shi. Kai tsaye ta koma kan Sumayya da ke faman cuno baki, daga gani tana cikin fitina. Madrid ɗin ta ce da ita, "Yaya haka kuma Sumayya? Wa ya taɓa miki haka da safiyan nan?" Sumayya ta juya tana nuna mata yaya Ma'aruf da hannu. Fuskar ta a shagwaɓe. Janyo ta Madrid ta tana lallashin ta tana cewa, "Sorry baby na, kin ji? Rabu da shi. Zo ki gaya min abin da ya miki." Zama ta kusa da Madrid ta ce, "Kin ji shi wai ba za mu yi kowane irin event ba. Wai ko za mu yi shi ba zai je gurin ba. Kawai Madrid so yake ya zubar min da mutunci a gurin friends ɗina." Madrid ta zaro ido tana kallon Ma'aruf cikin mamakin shi ta ce, "Me ke damun ka ne Ma'aruf? Wani irin mutum ne kai? To ba abin da za a fasa na event, kuma sai ka je komai, ka ji na gaya maka." In zai ido ya zuciya suna yi masa zugi ya rufe jaridar. Shikenan Madrid, amma a tunanina albarka auren ake so, amma tunda kin ce haka zan je. Yana faɗa hakan ya bar musu falon kamar ya saka ihu. Side ɗin shi ya wuce, ya ɗauki laptop ɗin shi yana wani research akan wani aiki da yake yi. Ƙarasawa suka yi cikin gwadamniya a cikin ɗakin da Lado yake kwance. Maruf ya kalli side ɗin da wani babban malami wanda suka zo tare da shi ya ce, "Bismillah Malam Kalla." Malam Kalla ya matsa kusa da Malam Lado da ke kwance yana bin su da idanuwa. Wata jaka malamin ya buɗe, gaba ɗaya ɗakin ya kaune da ƙamshin almaski da wani irin ruwa da ya ajiye a gefe. Nan da nan Lado ya fara zaro idanuwa, yana ƙoƙarin yin motsi da ɓarin jikin shi ɗaya. Ƙura mishi idanuwa Ma'aruf yayi yana nazartar wani abu daga jikin shi. Malam Kalla ya fito da wani garin ganyen magarya da jiƙaƙƙiyar kanwa, ya fara matsawa a gurin da Lado yake kwance. Ayatul Kursiyu ya ce su karanta ga baki ɗayansu mutanen gurin. Su focal person, guard, Ma'aruf, mai unguwa da maƙocinsu Malam Sahabi. Sai mamul mamul suke da baki. Idan ka ɗauke Malam Kalla da Ma'aruf da focal person, su ne kawai suke yin ta daidai. Nan da nan ana watsa mai ruwan kanwa da ganyen magarya, Lado ya fara wani irin kuka. Kirji na ɗagawa kamar zuciyarsa za ta fito. Maruf ya gaskata zargin shi na cewa asiri aka yi wa Lado. Ba wai ciwon da ake tunani ba ne kawai. Wata irin murya suka ji gaba ɗaya ta kaure cikin ɗakin tamkar za ta tsaga bango. Kallon Lado Malam Kalla yi tare da cewa, "Wace ce ki? Me yake yi a jikin bawan Allah yake wahalar da shi tsawon shekaru?" Suka ji na fitowa daga bakin Malam Lado. Malam Kalla ya shafa mai ruwan kanwa. Sai aljanna ta fara magana a fusace. "Kai! Kun takura mana fa, ku yi hu." Ta nuna Ma'aruf da yatsan Malam Lado tana cewa, "Ka takura wa rayuwar mu fa, ka hana mu sukunin da muka daɗe muna yi tare da shi. Ina ruwanka da mu da zaka taho mana da kalla?" Ma'aruf ya yi murmushi cikin nuna rashin jin tsoro. Duk da bugun da zuciyar shi take mishi ya ce, "Ko?" Ya faɗa tare da mai da kallon shi wurin Malam Kalla yana cewa, "Please continue malam, daga inda ka tsaya." Ayoyi Malam Kalla ya ci gaba da kwararowa aljanar tana ta magana akan ba za su bar shi ba. Sun saba da jikinsa, a ƙyale su. Can kuma sai ga ogan aljanar ya zo shi ma.
Cikin zinduba uban zagi da kurari, tare da nuna taurin kai yake wa Malam Kalla magana. Dama ugan aljanar ba ma guje ne. Duk da haka ba su karaya ba, Malam Kalla ya ce, "Ina jin ku, me ya faru?" Ifriti ya wata ƙara sannan ya fara magana a kausashe yana cewa, "Turo mu aka yi kuma mun samu gurin zama don mun yi ƙaton gini a jikin shi. Ba za mu tafi ba, ba za mu bar shi ba don jikin shi ya yi mana daɗi." "Waye turo ku jikin shi?" Ha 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 ha. Aljini Ifriti ya wata irin mahaukaciyar dariya. Da girman ta yake faman girgiza cikin ɗakin da suke ciki tare da faɗin, "Kai malam kake ko waye? Babu ruwanka da wanda ya turo mu, kaji mun gaya maka." Ya faɗa cike da gargaɗi. John aka sa Malam Kalla suka haɗa ido da Ma'aruf. Da ka suka yi magana. Karatu Malam Kalla ya ci gaba da yi. Aljanar da kuma Ifrita suna ta ihu, suna cewa ya haƙuri za su fita. Kuma za su faɗa musu kowa ya turo su. Amma ina, Malam Kalla ya ƙi denawa. A lokacin da mutanen gurin sun shiga cikin ruɗani da zulumin sauraron jin wanda ya turo su. Sai da Malam Kalla ya kusa ƙona su da ayar Allah, sannan ya watsa musu ruwan kanwa da ganyen magarya. Ya ce, "To, muna jin kuwa ya turo ku." Ifrit a wahala tamkar wani ɗan giya ya ce, "An sai ce matan mai unguwa ta biyu, ita ce ta turo mu muka shiga jikinsa, saboda ya fi kowa amfanin gona. Ta ga ya fi hadda ɗanta Badar, hakan ya saka ta turo mu muka shige shi. Kar ku ƙona mu, muna da yawa, mu da iyalanmu a cikin jikin shi." Ifriti na gama magana suka ji an ce, "Kan bala'in can, kai, a radin Allah ba zan yadda ba. Wato daman Hansi ce take sallah ta min ladona? Wa billahi lazi sai na nakasa ta, sai na kakkarya ta inda ta hana min Lado aiwatar da komai a gidan duniyar nan da arziki, sai na rama masa ni. Ni mai tafasa Hansi za ta yi wa ɗiba albarkan nan? Ta kwaran kwatsa dubu sai na rama mishi." Ciwo mai tafasa da ke bakin ƙofa duk tana ganin abin da yake faruwa. Tallahin Allah ban ga mai raba ni da Hansai ba a garin nan. Yau ni da mun tuntuni na ga take-takenta. Ashe ashe ko ba ƙaunar ganin ci gaba na take yi ba. Daga murya dai tana faɗin, "Ye kuwa jama'ar Gwadamniya, ku yi rido ku ji mugunta, Kundum, Buwale, Asiri, Baraka, Lanto. Kai da duk mutanen garin nan, ku zo ku ji abin da munafikancin ta yi wa Laduna. Kwarin kuɗa dubu Hansai ta cuce ni. Aye aye ita ce ta kwantar min da Laduna ya zama kamar itace." Kafin ka ce mene, tuni mutanen gari sun sake cike gidan, yaransu da manyansu. Nan mai tafasa ta ƙara tada wani bala'in. Silanto suna zuga ta. Haushi da takaici ya sa Ma'aruf ya fito yana kallon su, tamkar ya amai, saboda tsamin da ke tashi a jikinsu da muhallinsu. Ya ce, "Hey, hey, hey, shut up!" Yau gaba ɗaya ba su gane me yake cewa ba, amma duk da haka sun ga yayi tsawa tare da ɗaga masa murya. Hakan ne ba su tabbacin abin da yake so su yi. Sannan fuskar shi a murtuke take, babu fara'a bare rahama samun murmushi ko sakin fuska. Hakan ya saka suka yi shiru tsit kamar ruwa ya ce su. Maruf ɗin ya ce su fita daga gidan, su ba su wuri, ba sa buƙatar hayaniya. Sum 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 suka fita, har da mai tafasar, sannan ya tsaki ya koma cikin ɗaki. Har lokacin Malam Kalla yana ta karatun Alƙur'ani, su kuma sun zuba masa idanuwa. Ƙarasawa ya suka ci gaba da yi tare, har kusan tsawon awanni 5 kafin suka yi nasarar ƙona aljanun baki ɗaya. Waige waige Lado ya fara yi yana kiran Hafsat Walle. Ganin ba da fito bai saka ya kalli mutanen gurin, ya ga mai unguwa cikin nauyin baki yake cewa, "Ranka ya daɗe, ina Hafsatuwa?" Habawa sai ga mai unguwa na hawayen murna. Yau ya ji muryar Lado da ya daɗe bai ji ba. "Tashi mu gani please," Maruf ya faɗa yana kallon Lado cikin ido. "Ba zan iya barin ka shi daɗi," Lado ya faɗa yana zubar da hawaye. Ganin haka ya sa Ma'aruf ya sanya focal person ya tattaɓa shi. Sai ga ɓarin jikin shi na hagu baya aiki. Nan yi musu bayani dama hakan za ta iya faruwa, kasancewa yana da matsalar EFP. Sannan kwanciyar da ya daɗe a guri guda ya sa hakan ya yi tasiri sosai. Da haka yanzu dai kam Lado sai dai a samo mai wheelchair da keke ya dinga amfani da su. Gaba ɗaya to sai Lado ya kama su, shi kanshi ya sha kuka a wajen. Sun ɗan jima kafin suka bar gurin, su Maruf suka koma state don sanar da su abin da yake akwai. Sai dai kammala komai sannan focal person ɗin shi ya kai shi can airport ya hau jirgin zuwa Kano. Tun an yayi waya aka turo mai da direba. Suna dira ya hango Prado ɗin shi da ya siya. A ita aka zo ɗaukar shi. Ya ƙarasa ya shiga ciki, direba ya ja. Har suka je gida amsa wayoyi yake yi. Direct ya wuce side ɗin Madrid. Kai da ka gan shi ka san a gajiye yake. Ya zauna akan sofa tare da cillar da wayar shi a gefe, ya rantsa ido. "Maruf, ka dawo kenan," Madrid ta faɗa tana ƙoƙarin fitowa daga cikin kicin. Amsawa ya a wahale har ta ƙaraso kusa da shi tana kallon shi cike da tausayawa, don ta hango gajiya sosai a fuskar shi. "To ka je ka wanka, sai na turo Sumayya ta kawo maka abinci. Da ka ci sai ka kwanta ka huta." Da sauri ya hau girgiza kai alama a'a. Cikin turo baki tamkar wani ƙaramin yaro ya ce, "No Madre, please kar ki turo min ita ba. Wallahi ciwon kai za ta samu. Ko ta tambaye ki na dawo, ki ce mata a'a kawai." Yana kaiwa nan ya miƙe ya hanya fita.
Yana jiyo Madrid na cewa, "A'a, ni kan ban iya wannan lamarin naku. Ni dai idan har ta tambaye ni kam zan gaya mata gaskiya." Yana jin tasiri bai ce komai ba, ya ƙarasa ficewa. Yana shiga side ɗin shi ya faɗa kan rock, yana sauke wani irin numfashi. Gaba ɗaya abin da ya faru da Lado ne yake mai yawo. Yana mamaki a ce wai kishiyar uwarka ita ce za ta illata ka saboda wani sakarci da san abin duniya. Sai yanzu yake jin haushi da bai tsaya ya sa an hukunta Hansai ba, amma ya bar shi har zuwa lokacin da zai koma garin. Ya ja tsaki tare da juyi, bayan ya tuno cewa kwanakin bikin shi sun kusa zuwa, shi ba ma wanda ya sanarwa a cikin mutanen da yake hulɗa da su. Ya kuma jan wani tsakin tare da miƙewa tsaye. Ya shiga bathroom bayan ya rage kayan jikin shi. Daga shi sai small towel a ƙugun shi da small one a saman kanshi. Tun da ya buɗe bathroom ɗin, ko ina na cikin ɗakin ya fara fitar da wani irin daddaɗan ƙamshi mai sanyaya zuciya. Dressing mirror ya ƙarasa, ya zaro ƙaramin towel ɗin wanda ya fi na jikin shi ƙanƙanta, ya fara goge jikin shi da shi. Yana gamawa ya fara shafa mayuka masu tsadar gaske da ƙamshin su yake ratsa zuciya yana sanyaya ta. Sannan ya wuce dressing room, ya fito da sweatshirt green color da jeans white color. Ya sanya, ya sa takalmin trainers color green. Ya feshe su da kala-kalan turarurruka masu masifar ƙamshi. A hankali ya sanya earmuff a kunnen shi, yana jin Suratul Tauba. A haka ya shiga side ɗin Madrid. Zaune ya same ta tana danna laptop. Gefen da duk takardu, ya ƙarasa ya zauna a two-seater tare da kallon ta yana turo baki like small boy ɗin nan. "Ka je dining ka ci abinci." Shi ne kaɗai abin da Madrid ta ce mai, ba tare ta ɗago ta kalle shi ba, don ta san idan ta ɗago me za ta gani a fuskarsa. Kin tashi ya saboda bai ji abin da take cewa ba, sakamakon earmuff ɗin da ke kunnen shi. A hankali ta kalle shi. Ta yi mai alama ya cire da hannu, sannan ya yi yanda ta ce ɗin. But still bakin shi a zumbure. Ta taɓe baki tare da cewa, "Ka je ka ci abinci na ce, ka dawo daga tafiya ka ƙi bawa cikin ka haƙƙin shi. Ko ƙoshi kake ne?" Ta tambaye shi tana ture laptop ɗin daga gabanta. Maruf ya girgiza kai yana cewa, "Please Madre, mu je ke bani." Kallon shi da mamaki sannan ta miƙe ta yi hanyar dining ɗin tana cewa, "Ni gara maka yi auren, Maruf. Na ga alamar yanzu taɓarar taka ne ma take ta yi yawa." A baya bita ya ja kujera ya zauna, sakwara da miya ta zuba mai wanda ta ji nama da stockfish. Ga uban ugu leaf, sai kamshi miya ke famani. Ta zuba mai lemon kwakwa da ya sha madarar gari. Maruf ya wanke hannu a cikin ɗan bowl da ke gurin, ya janyo plate ɗin. Ya fara ci kenan sai ga Sumayya ta dawo. "Oyoyo ya Ma'aruf, dama yau zaka dawo?" Ciwo Sumayya tana ƙara sa wajen shi da sauri cikin farin ciki da murnar ganin shi da ta yi. Alhamdulillah, to yanzu gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 8. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubutan da like a kashi 10 farko don ba su damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.